Yasa kullun nake faɗa, nake cewa ban ga dalili ba. Yanzu kwanan nan ake magana an ce wani mawaƙi ya siyo wata mota, ana maganan cewa kuɗinta miliyan kaza ne. Yanzu wannan mawaƙin fa da isiyo mota, na rantse da Allah, tun da nake ni dai ban taɓa jin haushi ba saboda ya samu wani abu na ci gaba, saboda ko ba komai ka san akwai al'ummar da suke amfanuwa da abin da yake samu. Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu ya za a yi a ce mawaƙi ya samu wani abu na duniya ban kwanta da damuwa a raina ba saboda ya samu, sai a ce wai malamin addini shi zai samu wani abu na duniya, abin da Allah ke ba mutumin kirki da mutumin banza, sai kuma in zo in kwanta in kasa bacci saboda shi, saboda lalacewar zuciya. To yanzu duk matsiyatan da ke zagin malaman addini tun Najeriya, wani malami ne ke da mota ta miliyan 800? Saboda haka duk bakin cikin wasu akan malamai ne. Yasa na ce kawai in za mu haɗu da kai a karatu a haɗu. Yawa, in ka gitta min ba daidai ba in sa a raba ka biyu kala shi kenan, dan ba ajiye na kai ba. Dan wani ganin yake ma fa ya zama ya saurari karatunka kaman alfarma ba, kakka saurara mana. Ni abin da an je lahira Allah zai tambaye ni, na faɗa eh na gama. Kai kuma za a tambaye ka kaji ko baka ji ba, ya rage naka. Ba shi kenan ba. Sai malamai suka dawo suka je suka shiga abin da bai kamata su shiga ba. Aka dawo ana ta tallan sana'a. Wane ya ce yana da business kaza, ina ruwana in ina da mata huɗu a gida da 'ya'yana, asali dole ne sai ka san mata na nawa, 'ya'yana nawa. Abin da za mu yi kawai mu haɗu da kai a karatu. To yadda bai zama dole gare ka ba ka san 'ya'yana nawa, mata na nawa, haka ya zama dole gare ka sai ka san da mene mene nake na business. Zaman ka ma nake yi kenan, kai ka ajiye ni. Eh, saboda haka wannan shine abin da ke faruwa. Wallahi wani lokaci yakan fi azaba mai raɗaɗi wanda idanun mutane ke gani. Allah ya kawo wani bala'i ya sa a cikin ranka da damuwa, sai wannan bala'in ya fi har gara wanda aka turo bala'i ya gama da shi lokaci ɗaya. A yanzu ku duba ku gani irin su wannan ƙasar da in an tattara kuɗin mutane ake yin can. Me sunan ƙasar nan tunamin ita? Ba Dubai ba, ba Qatar ba, wannan ƙasar ta Turai, Switzerland. Yanzu fa santoci aka buɗe fa, saboda an fahimci yawan mutuwa, kashe kai yayi yawa, suicide. Kun dai san ba titina suka rasa ba, ba abinci ba ne matsala, ba gidan zama ba ne matsala, ba kaza ba, ba kaza. Duk wanda ya kwashi kuɗi daga nan sai ya ta. Amma yanzu santoci aka buɗe, duk wanda ke so ya mutu, to da ka je ka mutu ba a san me ya faru ba, to ka zo sai an tsara maka, an faɗa maka ga abubuwan da za ka yi ka mutu. Wallahi ka ga mutum ya ɗauko matarsa da abokinsa da kuliyarsa kuma karensa, ana faɗa masa irin gubar da zai sha da ƙarfin da take da shi da abin da zai biyo ba in ya sha. Ga matarsa a gefe tana lallashinsa, tana ce mai kakka damu, in ka tafi wannan kuliyar taka zan kula maka da ita, wannan karen naka zan, wannan motar taka zan kula maka. Kuma haka fa zai yadda, ga matar haka zai yadda kawai shi dai gara ya sha wani abu ya gaba, kai duniya ta isa. Eh, yanzu fa wannan fa shine bala'in da ke faruwa a ƙasashen Turai ba. Eh, ba shi yasa wani in ya ci ya sha ya rasa abin da zai kwantar mai da hankali ba, kawai sai ga a yanzu abin da ya kamata shine bari ya fito yawo tsirara da sunan yanci. Ko kaga wani ya gama rayuwar cikin gari kawai ya ga kai shi fa yanzu daji ma ya kamata ya koma, duk rayuwar mutane bata mai ba, rayuwar dabbobi can ta mai. Ana yin wannan ko ba yi? To wannan shine azabun nafsi.